Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Nabiyina Muhammad bin Abdullahi wa ala alihi wa sahbihi ahlullah. ‘Yan uwa masu albarka, yau ma a rana ta huɗu mun sake kawo muku tafsirin da babban malami a Sheikh Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum ya gabatar a yanzu haka bayan sallan asubahin nan. Muna addu'a Allah ta'ala ya amfanar da mu da abin da za mu saurara. Kamar yadda muka sani, kalaman malam da wanke zuciya da kuma tsarkake ta da nisatantar da mutum zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, Allah ya samu amfana da waɗannan kalamai. Babban abin da ke cikin tafsirin yau jan hankali ne da tunatarwa da malam yayi, musamman jarabawa da 'yan uwa da kuma shi Annabi Yusuf ya samu da 'yan uwansa. Sa'an nan malam ya jan hankali da irin matsaloli da ake samu na jarabawar rayuwa, hatsarin mota, hatsarin jirgin sama, hatsari da matsaloli dai wadda ɗan adam kar ya riƙa zaton cewa shi kaɗai ne dai samu. Allah Maɗaukakin Sarki ma zai iya jarabtansa, ba wai ka riƙa ji ana samu akan wasu ba. Akwai saƙonni masu tarin yawa wanda suke na tunatantarwa da faɗakarwa da jan hankali ga al'ummar musulmi a wannan tafsiri. Muna fata al'umma za su nutsu su saurara su sake saurara. Allah ta'ala ya sami tarayya da malam a cikin wannan aikin lada. Assalamu alaikum, yi sauraro lafiya.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Hujurat. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 6. Kira da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa masu imani game da cewa duk lokacin da aka zo musu da wani labari, Allah ya ce kafin su yi hukunci su bincika labarin. An tusibu qauman bi jahalati. Allah ya ce saboda kar ku shiga mutuncin wasu a cikin rashin sani. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Sannan ku waye gari cikin nadama kan ayyukan da kuka aikata akan waɗannan bayin Allah. Wannan yana daga cikin sifa da ya kamata a ce kowane musulmi, musamman Ahlus sunna, ya siffanta da shi. Duk lokacin da wani abu zai zo mishi, abin da ya shafi ƙima ko mutunci ko suka akan wani, to ya tsaya ya tantance labari. Allah ya sa mu dace. Yau za mu tashi a farkon aya ta 7. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان
Allahu akbar.
Maɗaukakin sarki ya ce, wa'alamu anna fikum Rasulallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya biye muku a yi haka, la'anittum, Allah ce da kun halaka. Jama'a mun fahimta? Idan da a ce ra'ayin al'ummarsa, abin da al'ummar take so shi ma haka yake biye mata a yi, Allah ya ce to da an ɗaiɗaice, Allah ya ce da abubuwa sun lalace. Shi ne jagora. Idan ya ce a yi gaba sai a yi gaba. Idan ya ce a yi baya sai a yi baya. Idan ya ce a zauna sai a zauna. In ya ce a yi kudu sai a yi kudu. Amma in ku ne da ku ce a yi kudu, shi kuma ya biye muku ya ce a yi kudu, Allah ya ce da duk kun halaka. Jama'a mun fahimta? Kaga wannan saƙo ne mai kyau da ke gaya maka cewa duk wanda bai bi annabi ba zai bata. Duk wanda ya ce abin da ransa yake so shi zai yi, to halaka zai yi. Shi ne jagora, shi ne shugaban, shi ne annabin, shi ne manzo. Dole shi ne zai jagorance ka. Amma ko da yana raye aka ce abin da kake so ya biye maka a yi abin da kake so, Allah ya ce za ka halaka. Dole kai za ka bi shi. Dole kai za ka bi shi. Ina jin a cikin Suratul Mu'minin Allah yake cewa walawittaba al-haqqu ahwa'ahum.
ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن بل أتيناهم بذكرهم فهم عن معرضون.
Allah ya ce walawittaba al-haqqu ahwa'ahum, idan da gaskiya za ta bi son zuciyar mutane, yadda aka saukar da Alkur'ani, to a ce Alkur'anin shi zai bi mutane, abin da son zuciyar bayi yake so ƙur'anin ya biye musu. Allah ya ce lafasadati samawati wal ardu, da sama da ƙasa komai ya rikice, in ji Allah. Wato duka gane cewa shari'a Allah ya ajiye shi ne bisa maslahar duniyarka da lahirarka. Yaya duniyar za ta gudana, yaya lahirarka za ta gudana, duka Allah ya ɗora shari'a ne akan wannan tsari. Saboda haka ba an ɗora ne akan kai abin da kake tunani. Da yawa na daga cikin abin da ke damun mutane, mutum sai ya kalli shari'a, sai kuma ya auna shari'ar da tunaninsa. Sai ya auna ta da tunaninsa. Duk hankalin mai hankali, duk ilimin mai ilimi ya isa shirya irin abin da Allah zai shirya ne? Duk ilimin mai ilimi, duk hankalin mai hankali ya isa ya zo da abin da manzan Allah zai zo da shi ne? Ba zai yi ba. Ka gane cewa wannan abin da ake kira addini wahayi ne. Abin da kai kuma kake gani kuskure zai iya shiga cikinsa. Saboda haka saƙo ne da Allah ya saukar da shi ba zai taɓa zama daidai da abin da wani mai hange ko hasashe zai hango ba. Allah ya ce wa alamu anna fikum rasulullah. Ku sani akwai manzon Allah a cikin ku. Abinda ake buƙata ku yi mishi biyayya. Law yuti'ukum fi kathirin min al-amri, inda zai muku da'a cikin al'amurra masu yawa, a ce yadda kuke so haka zai biye muku, la'anittum, Allah ce da kun wahala, kun wahala, Allah ce da kun halaka. Walakin Allah habbaba ilaykum al-iman, Allah ce sai dai Allah sai ya soyantar muku da imani. Wa zayyanahu fi qulubikum, ya ƙayatar muku da imani a cikin zukatanku. Wa karraha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan, ya kyamatar muku da kafirci da fasikanci da dukkan dangin sabon Allah. Ulaika humur rashidun. Allah ce wadda Allah ya musu wannan ta goma shi, Allah ce su ne shirye.
Walakin Allah habbaba ilaykum al-iman. Allah ne ya soyantar muku da imani. Duk wani abu na kafirci sai ka ji na taɓa maka zuci. Allah ce kyauta ce kawai ta Allah. Wa zayyanahu fi qulubikum, ya ƙayatar da imanin a cikin zukatan. Duk abu ina alaka da imani sai ka ji yana faranta maka. Allah ce falala ce da ni'ima na yi maka. Wa karraha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan. Allah ya ce kuma Allah ya kyamatar muku da kafirci da fasikanci da sabon Allah. Duk abu idan sabon Allah ne sai ka ji yana bata maka. Allah ce to kyauta ce daga Allah. Kyauta ce daga Allah, kai godiya ma Allah. Ulaika humur rashidun. Allah ya ce wanda suka zama haka su ne shiryayyu. Allah sai ya ce fadalan minallahi wa ni'ima. Allah ya ce wannan kuma falala ce ta Allah kuma ni'ima ce ta. Shi yasa duk ni'ima da ɗan adam zai gani a rayuwarsa ta duniya, ni'imar wasa ce a ganga da ni'imar musulunci da Allah ya maka. Yawwa. Kaga ko ka san ayar ko baka san ayar za a bar duniya ba, dole ka yadda dai za a bar duniya. Dole ka san za ka bar duniya. Dole wata ran a zo zaɓe maka ne. Haka ne ko ba haka? Haka ne. Baka nan, baka nan. To akwai inda aka tanadi za a yi zaman dindindin. To wancan zaman ba ta daɗi in ba ga mai imani ba. To idan Allah ya ma arzikin imani, ai ya gama mako. Ya gama mako. In Allah ya ma arzikin imani, ya gama mako. Can ne za a yi zama na tutur har abada. Rayuwar da za a yi bayan mutuwa ba shekara miliyan 1 ba ne, a har abada ne, har abada ne, har abada ne, har abada ne. To sai aka ce an maka ni'imar da za ka iya dace da waccan rayuwa ta har abada. Kaga kuwa an maka kowane irin ni'ima. Shine ma'anan qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu.
بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون.
Allah ya ce kul, ka gaya musu, bi fadlillahi, fadlullahi huwa al-islam wal iman, wa bi rahmatihi, rahmatuhu hiya al-qur'an. Allah ya ce ka gaya musu da wannan falala da Allah ya musu na musulunci da imani, ka gaya musu bisa rahama da Allah ya musu na alqur'ani, fa bi dhalika falyafrahu. Allah ya ce su yi farin ciki, su ji daɗi, huwa khairun mimma yajma'un. Allah ya ce wannan falala, wannan ni'ima da Allah subhanahu wata'ala ya musu, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi, Allah ya ce falyafrahu, su yi farin ciki. Ba wani abu mai daɗin musulunci, sai dai ka san shi imani yana da ɗanɗan. Annabi yakan ce zaƙa ta'amul iman, yana da ɗanɗan. To wanda imaninsa ya zama akwai tangarɗa a ciki, shi ba zai ji ɗanɗanon ba. Jama'a mun fahimta? Amma babu abin da mutum zai riƙe a rayuwa ya samu ɗanɗanon rayuwa ta gaskiya, wallahi kamar imani. Kamar imani. Allah ya samu dace. Allah ya ce fadalan min Allah wa ni'ima. Allah ya ce wannan falala ce ta Allah kuma ni'ima ce. Allah ya maka arzikin imani. Allah ya ƙayatar da imanin kuma a cikin zuciyarka. Allah kuma ya ƙyamatar da kai kafirci, ya ƙyamatar da kai fasikanci, ya ƙyamatar da kai saƙon Allah. Allah ya ce wannan ni'ima ce kuma falala ce. Dukkan waɗannan munanan ayyuka, kafirci ne, fasikanci ne, saƙon Allah ne, bid'a ce, wani iya aikinsa kenan. Kai kuma Allah sai sa ma kyamansu. Imani ƙayatar da shi a cikin zuciya, wani kuma abin da yake faɗa da shi ke. Kai kuma abin da Allah ya sa ma ƙaunarsu ke. Kaga Allah ya maka ni'ima, Allah ya maka falala. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce wallahu alimun Hakim.
Lalle Allah mai ilimi ne, Allah mai hikima ne. To sai Allah ya ce:
وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما، فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا، إن الله يحب المقسطين. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
Allah ya ce: wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu. Allah ce idan aka samu wata jama'a biyu daga cikin mu'minai musulmai, Allah ce sai kuma rikici ya barke a tsakaninsu. Wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu, idan wata jama'a biyu, wannan ɓangaren da wannan ɓangaren, ko wancan da wane, Allah ce sai suka samu fada da rikici a tsakaninsu. Allah ce fa aslihu bainahuma, Allah ce ku sulhunta tsakaninsu. Shi sulhu a musulunci dole ne, dole ne, dole ne. Ba dama a ga mutane biyu suna gaba a zura musu ido. In ɗaya ya ƙi yarda da sulhu, Allah ce ku haɗe mai kai dukan. Sulhu dole ne a musulunci. To wannan zai bayu ka lura da idan mutum biyu cikin musulmai za su samu saɓani, a tilasta muku ku musulmai ku yi sulhunsu, to ina ga wadda kuma shine sanadiyar ɓatawansu. Jama'a kun fahimta? Idan sun samu saɓani aka ce ku sulhunta su. Yau kuma sai aka ce ga waɗansu mutane biyu ba sa magana, ga waɗansu jama'a biyu sun samu saɓani tsakaninsu, kuma aka ce kai ne sanadiyar samar da wannan saɓanin, kaga ai ka isa rikakken annabi ne. Shi yasa yana daga cikin abin da Allah ke azabtar da mutum a kansa, azaba mai tsanani tun daga cikin kabari, shine annamimi, wanda za a yi magana a can ya ɗauki maganar ya tafi da ita can. Shine annamimanci. Zai ji magana a nan ya ɗauki maganan ya tafi da ita can, ko zai ji magana a can ya ɗauko maganan ya kawo ta. Ku yaƙi wacce ta yi ta'addanci a kan ‘yar uwarta, Allah ce har sai ta dawo kan hanyar Allah, ma'ana sai ta karɓi sulhu. Saboda ka mutane guda biyu ne suka yi saɓani a tsakaninsu, ko ɓangarori guda biyu ne suka yi saɓani, sai aka kira su aka zauna da su. To ku yi haƙuri ga abin da Allah ya ce a cikin Alƙur'ani. Aka sassauto da kowane ɓangare. Waɗanda suka dace suka shiga cikin magana aka daidaita, wani ɓangare sai ce shi bai yadda ba, ba shi ba wani har abada. Allah ce to ku haɗe mai kai dukanku a yaƙe shi, ma'ana ku haɗe mai kai dukanku ku fita harkarsa. Ko shagon ka zo sayan abu ka ce mishi aka ƙara gaba. Haka ne, saboda an ma sulhu da ɗan uwanka musulmi kaki, in ya kasa kayansa kowa ya kisa. Allah ce sai ya dawo ya bi daidai. Haka ake yi. Malam bin Baz ya ce yana daga cikin hanyar umarni da alkhairi da hani da mummunan aiki. Idan da wani mai kayan provision zai zo ya buɗe shago a cikin anguwanku, sai ya zo yana sayar da sigari. Sigari ina duka 'ya'yanku ne duk za su shanye. Ya ce ku tura a je a same shi a mai nasiha. Wani anguwan nan duka ba mu da bukatan sigari a anguwar. Domin 'ya'yanmu da ƙannenmu da jama'ar mu su ne masu shan taba ne. Saboda haka muna roƙonka don Allah ka daina, ba kyau. Duka malamin musulunci sun daidaita shan taba haramun. Idan ya ƙi ko suga ku daina saya a gunsa. Zai bari ko zai bari ba? Zai bari.
Daga wata anguwa za a zo shagonsa ana sayan kayan ne? Sai ya bari, zai bari ko bai zai bari ba? Dole ya bari. Haka ne. To Allah ya ce faqatilul lati tabghi, ku yaƙi wacce ta yi ta'addanci, wadda ya bijire, ɓangaren da ya bijire ya yi ta'addanci akan abokin faɗansa bayan sulhu. Allah ya ce hatta tafiya ila amrillah, har sai ta dawo kan hanyar Allah. Ma'ana sai ya zo ya bi abin da ya dace da shari'ar Allah ya ce fa in fa'at, to idan wannan ɓangaren kuma ya dawo ya miƙa wuya ya gyara, Allah ya ce fa aslihu bainahuma bil adli wa aqsitu, to ku daidaita tsakaninsu da adalci. Allah ya ce ayi hukuncin kuma da ya dace. Kar kuma ya dawo a ce a ai tun da ka ce a'a. Eh, Allah ya ce in ya dawo shikenan magana ya wuce. Dama ai abin da ake buƙata gyara, abin da ake buƙata gyara. Allah ya ce inna Allaha yuhibbul muqsitin, Allah yana son masu adalci cikin al'amuransu. Allah sai ya ce innamal mu'minuna ikhwatun, Allah ya ce iyaka mu'minai fa ƴan uwan juna ne. Allah eh yana da kyau kowane musulmi da ya yi imani da Allah da ranar ƙarshe ya lura da ƴan uwantaka da yake tsakaninsa da ɗan uwansa mu'min. Innama adatu hasri, innamal mu'minuna ikwa, Allah ce iyakar mu'minai ƴan uwan juna ne. Ƴan uwantakan da ke tsakaninka da wani musulmi ɗan uwanka ya ɗara ƴan uwantakan da ke tsakaninka da ɗan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya. Ƙarfin wannan ƴan uwantakan ya sha kan wancan ƴan uwantakan. Saboda haka idan da za a samu wannan musulmi ne, ɗan uwanka ne a musulunci, wannan kuma wane ko ƙani amma ba musulmi ba ne, to alaƙar da take tsakaninka da wannan musulmi, kun fahimta, ta ɗara alaƙar da take tsakaninka da shi wannan ɗan uwanka. Idan aka samu kuma musulmi ne kuma ɗan uwanka ne, to kaga ƙarfi akan ƙarfi. Amma ko da alaƙa za ku yi tsakaninka da ɗan uwanka musulmi, to fa alaƙar musuluncin ita ce a gaba da duk wata alaƙa da take tsakaninku. Yawwa, haka musulunci yake. Eh, ‘yan uwantakan musulunci ƙarfin da yake da shi ƙarfi ne da ba abin da ke iya ture shi. Ƙarfi ne da ba abin da ke iya ture shi. Innamal mu'minuna ikwa. Allah ce iyakar mu, iyaka mu'minai ‘yan uwan juna ne. Allah sai ce fa aslihu baina akawaikum. Allah ce to ku yi sulhu tsakanin ‘yan uwanku guda biyu da suka samu saɓani. Saboda ‘yan uwantakan ai bai kamata ku bar shi ya watse ba. Saboda ka duk lokacin da za ka yi hulɗa da ɗan uwanka musulmi, so ka dinga kallon wannan alfarma da yake da ita na musulunci da imani. Ka dinga kallon wannan alfarma da yake da ita na musulunci da imani. Wata rana lokacin da aka fita yaƙin Badar, musulmai ba su wuce 300 da wani abu, kafirai sun kai mutum 1000, kuma sun shirya ma yaƙin da makamansu da komai. Musulmai kuma asali ba ma yaƙin suka fita ba, kawai yaƙin ya taso musu ne. Annabi ya yi shawara da sahabbansa suka ce ayi kawai. Makamansu ba su wuce guda 9 a hannunsu. To da aka zo za a fara yaƙi, Annabi sai ya sanya wata garaɓasa a yaƙin. Man qatala qatilan falahu kaza wa kaza, wa man asara asiran falahu kaza wa kaza. Annabi ya ce duk wanda yayi jarumta, yayi kaza, yayi kaza, yana da kaza. Wanda yayi kaza da kaza yana da kaza. Sahabbai suka tashi suka yi rubdugu ma abokan gaban Allah. Domin kafiran Makka ba su taɓa ganin tashin hankali ba irin abin da ya faru a Badar. Riƙaƙƙun arnan Makka, riƙaƙƙun jajayen wuyan guda 70 aka riƙe a hannu. Bayan waɗanda aka karkashe. To lokacin da aka zo aka tara ganima, sai matasa suka ce, to wannan ganiman fa ta mu ce. Dattawa suka ce a'a. To an ce duk wanda ya yi kaza da kaza yana da kaza. Su kuma dattawa su suka yi garkuwa wa matasa, matasa suka yi aiki. To wannan magana da suka yi, Abdullahi ɗan Mas'ud ya ce, sai ya zama har sun faɗi maganganun da bai daɗi ma junansu. Sai suka tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya hukunci. Shine Allah ya ce yas'alunaka anil Anfal.
يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين.
Allah ya ce yas'alunaka anil Anfal. Allah ya ce ga sahabbanka sun zo suna ma tambaya game da ganimomi. Al Anfal bi ma'ana al ganaim. Allah ya ce yas'alunaka anil Anfal. Sahabbanka sun zo suna ma tambaya game da ganima. Yaya za a raba? Mawa za a ba wa kaza? Mawa za a ba wa kaza? Allah ya ce duk maganar ganima a ajiye ta a gefe. Fattaqullah. Allah ya ce musu ku ji tsoron Allah. Wa aslihu zata bainakum, ku dinke barakar da take tsakani. Ai tunda an samu saɓani, Allah ya ce maganar ganima kuma an wuce ta. Fattaqullaha, Allah ya ce ku ji tsoron Allah. Wa aslihu zata bainakum, ku dinke alaƙar da take tsakaninku. Sai ya ce musu wa atiqullaha wa rasulahu in kuntum mu'minin. Ku yi wa Allah da manzonsa da'a in dai ku mu'mine ne. Saboda haka duk lokacin da aka samu baraka a tsakanin musulmai, to an samu baraka. Kuma abin da ke damun mutane shine ita rayuwa tana ɗauke da jarrabawa. Tana ɗauke da jarrabawa. Rayuwa tana ɗauke da jarrabawa. Wahalar da mutane suke sha a rayuwa shine so su ga komai ya yi settling. Kaga wannan maganar settling ɗin nan? Wato tsarin ne, babana, tsarin da Allah ya ma rayuwa babu settling a cikinta. Kawai ka hutar da kanka, abinda zai yiwu a yi, abinda ba zai yiwu ba ka wuce shi. Malam, a satin da zaka mutu ma ba sai an yi cefane. To ya da kai? Abun karau ne? Ba mai karewa ba ne. Wannan kuɗin makaranta da kake gani da sauransu, wani a satin da zaka mutu ma da a yaye wani. Kuma zai yi karatun ko bai zai yi ba? Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Yana da kyau kowane mutum ya fahimci haka. Allah ya cakuɗa rayuwa da jarrabawa. La tarkabunna tabakan an tabaq. Ba zai taɓa yiwuwa abubuwa su daidaita maka ba. Ba zai yiwu komai ya tafi maka ba. Domin Allah ya sanya maslahar sashi a cikin sashi. Maslahar sashi a cikin sashi.
Wannan tafiya na da ne su Malam Muhammad sun kai ni Kano suna dawowa. Da kai ma aka yi tafiyar masu na ɗaga waya na tana silent, sai na ga kira. Malam Muhammad ya kira, Ibrahim Shanki an ki kira. Sai na damu sai na kira. Sai Malam Muhammad yake ce mu suna Kacako, kayan mota su fita. Da kai aka yi tafiya. To alhamdulillah ba abin da ya faru. To bayan an yi duk abin da da a yi, an gyara mota, an yi komai. So muna magana sai nake ɗan jan hankalinsu game da abin da ya faru. Eh, wannan matsalar matsala ce da a rayuwa haka take. Yawwa. An yi accident a hanyar Kano, an yi a hanyar Maiduguri, an yi a hanyar Bauchi, an yi a hanyar Lagos, an yi a hanyar Kaduna. Ka yi ta addu'a Allah ya kiyaye. Amma kai a tunaninka mutane ne za su je su yi ta karon kai banda kai. Muna da makaranta, makaranta ce sukutum ta guda, makarantar kurame ce. Duk ɗalibin da ka gan shi a makarantar kurma, akwai wadda ya sa hannu aka ba shi kurma. To idan ka ɗauka a wautar ka ‘ya'yan mutane da a yi ta kaiwa makarantar kurame, tun ran da ka haifi kurma sai ka gagara control ɗin kanka. Muna da makarantar makafi, duk ɗalibin da ke makarantar makafo ne, ba wadda aka ba wa babansa fom ya zaɓi a bashi ɗa makaho. To idan a lissafinka ‘ya'yan mutane za a yi ta ɗiba ana kaiwa makarantar makafi banda kai, duk ran da ka haifi makaho sai ka gagara cin jarrabawa. Wata tafiyar ana yi a tsakiyar hanya, tafiya ta yi tafiya, motar ku sai ta tsaya. Malam Gambo, abincin wani makanike ne ya rantse. Haka ne. Za ka samu jiya da daddare ko cefa ne ba a yi a gidansa ba. Lokacin da zai fita da safe ya tafi gareji, matarsa za ta ce to Allah ya ba da sa'a. To Allah ya ba da sa'an kenan tsayuwar motar. Haka ne ko ba haka ba ne? To yanzu Allah zai daina tsaye da mota a hanya? Shikenan kun yi lodi daga Kano za ku tafi Gombe, motar sai ta tsaya. Wallahi da ka samu wani makanike ne kafin ya fita ma zai ce mata to mun samu aiki zan dan turo miki wani abu. To Allah ya ba da sa'an, sa'an kenan motar ku ta tsaya. Haka rayuwa take. Haka rayuwa take. Lokacin da aka kawo miki amarya gidanki, kaga a ranar ke dai alkiyaman ki ai ta tsaya a duniya. To ran da aka kawo miki amaryan nan, kin ga ke dai ba bacci a rana. Duniya ta canza miki tarihi ce. To da ki samu ita kuma amarya a gidansu, mahaifiyarta a ranar ne za ta yi bacci, ta ce oh wacce yau zama ya ƙare. Kaga lokacin da aka baki ciwon kai, a lokacin su kuma can gidan aka cire musu ciwon kai. To akwai ran da za a yi satin? Babu. In baka yi ciniki ba a ranar, wani ya yi ciniki. Amma muna fahimta? To mutum sai ya dinga ɗaga hankalinsa a rayuwa. Ka bi komai gwargwadon yadda ka samu kanka. Ita duniyar nan yadda ka ganta baka isa ka canza komai ba. Baka isa ka canza komai ba. Amma tarbiyya dama wani tsari kake da shi na yadda za ka mu'amalanci rayuwa. Ya za ka mu'amalanci rayuwa? To yadda rayuwa take gudana ke. Yadda rayuwa take gudana ke. Saboda haka rayuwa tana cike da ƙalubale irin waɗannan. Yana daga cikin darasin da Allah ya ba mu game da cutarwa da shanyewa da juriya a kansa. Isar Annabi Yusuf alaihi salatu wasallam.
Shi fa duk rigimar da Annabi Yusuf ya shiga a duniya, shi fa ƴan uwansa ne suka sa shi a rigima. Wannan ai duk don a koya ma karatu. Duk rigimar da Annabi Yusuf ya shiga, duk cutarwar da Annabi Yusuf ya shiga a rayuwarsa, shi ƴan uwansa na jini su suka sa shi a ciki. Can bai yi aune ba, sai ga su sun haɗu suna mitin, uqtulu Yusuf aw itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Suna mitin su kashe shi ko su batar da shi. Bayan sun daidaita akan matsayar da suka ɗauka, sai ga waɗannan ‘yan uwan Annabi Yusuf, ƙaninsu ne, tsatso ɗaya suka fito, haka suka riƙe hannunsa a wata rijiya mai duhu mai zurfi suka sake shi. Kai, ‘yan uwanka sun taɓa maka haka? Saboda musulunci ya koya ma yadda ake. Suka jefa shi, komai zai faru yanzu. Ba a jima ba sai ga Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, waɗannan matafiya sun tsince shi, sun tafi da shi a matsayin bawa. Ɗa ne da ya fito daga gidan Annabi Yaƙub. Aka je aka sai da Annabi Yusuf. Ba a jima ba sai ga Annabi Yusuf ana mai ƙazafin zina a gidan mai gidansa. Ba a jima ba sai ga Annabi Yusuf a kurkuku. Amma zakaran da Allah ya nufa da cara sai ga Annabi Yusuf ya samu dama a Misra, ya samu dama irin damar da wani ɗan ƙasa ma bai taɓa samun irin ta ba. Waɗannan ‘yan uwansa da suka yi sanadiyar fitansa, Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ya kwashe sama da shekara 40 bai ga mahaifinsa da mahaifiyarsa ba, kuma su wane ne suka zama sanadi. To bari ka ji ƙarshen ƙisar yayi ya ƙare da su. Bayan sun shigo neman abinci, a lokacin kuma dukkan waɗannan abubuwan suna ƙarƙashin kular Annabi Yusuf. Yana daga cikin manyan ministocin Misira. Lokacin da suka shigo Misira, yana ganin su ya gane su. Fa'arafahum wa hum lahu munkirun. Allah ce su kuma ba su gane shi. Malam, ka tuna, waɗansu ne da suka yi yunƙurin kisan kai ba su yi nasara ba, kai su ba su ma san yana raye ba, sun ɗauka abin da suka zartas ya faru. Yau kuma suka shigo cikin ƙasar da shi babban minista ne mai juwa, zai ɗaukansa ko bai zai ɗauka? Zai ɗaukansa. Kuma ga sunan available a imana. Bayan an musu awu, an ba su abinci, duk abin da da a musu an musu. Sai ya ce musu, bayan Allah, yanzu dukkan kunnan gaba ɗaya gidan ku ɗaya? Suka ce duka ubanmu ɗaya. Muna da wani ƙani ƙarami ma wanda ba mu zo da shi ba, Binyamin kenan ko, wanda shi ƙanin Annabi Yusuf ne, ciki ɗaya su. Sai ya ce musu, to idan kun koma gida, in da ku sake zuwa sayan abinci, ku taho mun da shi na gan shi. Suka ce to shi ke. Haka suka je suka yi ta bugawa da mahaifinsu. Ya ce kar ku je ku batar mun da ɗa irin yadda kuka batar mun da Yusuf ne. Aka yi rantsuwa, aka yi yarjejeniya, don ya ce musu in ba su zo da shi ba, ba za a ba su abinci. Suka je suka taho da shi. Bayan an zo an auna abinci, an yi duk abin da za a yi, ya kira ƙaninsa, ya ce innama ana akuk, ya ce ni ne ɗan uwanka Yusuf, wala tabta isbi ma kanu ya yi amalu ya fa'alu. Ya ce mishi ni, amma kai shuru kar ka ce ko. Aka yi awu, aka yi komai, suka tafi. Sai aka sa mudun sarki a cikin abincin babbansu, a cikin abincin Binyamin. Bayan sun yi nisa, sun fita bayan gari, sun fara tafiya, sai aka bi su. Ayyatu hal iru innakum lasariqun. Aka ce an mana sata.
Suka ce ba mu zo garin nan don mu yi sata, mu ba ɓarayi ba ne ba, daga babban gida muka fito. Suka ce to dai a zo a yi bincike. Aka zo aka fara bincike daga kayan babban, sai ga mudun awu an cire shi a cikin kayan Binyamin. Wannan tsari da Annabi Yusuf ya yi, Allah da kansa a Ƙur'ani ya ce kazalika kidina li Yusufa. Allah ce ni na tsara mu Yusuf ya yi haka, yana da laifi? Ya ce musu to kun ce ku ba barayi ba ne, ga mudun awu an ciro a kayan. Qalu in yasrik faqadas
قالوا إن يسرق فقد سرق أخ له من قبل فأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم. قال أنتم شر مكانا والله أعلم بما تصفون.
Qalu sai suka ce in yasrik, idan wannan kanin mun yayi sata, suka ce ba abin mamaki ba ne, faqad saraka aqul lahu min qablu, suka ce dama yana da wani wa barawo. Da wa suke yi? Kaga har yanzu faɗan bai kare ba kenan. Qalu suka ce in yasrik, in yayi sata ba abin mamaki ba ne, faqad saraka aqul lahu min qablu, dama wansa ya taɓa sata. Kaga kenan a ɗakin su suka sha. Allah ya ce fa asarraha Yusuf fi nafsihi wa lam yubdiha lahu. Haka Annabi Yusuf ya sake shanye wannan bakar maganan a ransa. Allah ya ce ko a fiska bai nuna musu. Aka je aka yi dai duk abin da da a yi. Kar ka manta fa, idan ya ce a batar da su, da a batar da su. Duk abin da za a yi aka gama, suka tafi. Dawowansu na ƙarshe mahaifinsu ya ce su je su to mishi da ɗansa kawai. Ba abinci, ga rayuwa ya yi tsanani, ga mahaifinsu ya tayar musu da ƙayan baya sai an nemo mishi ‘ya'yansa. Suna shigowa Misira kai tsaye suka yi ofis ɗin Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Falamma dakalu alaihi qalu ya ayyuhal azizu.
فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين. قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون؟ قالوا أئنك لأنت يوسف؟
Alqur'ani.
قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين.
Qalu tallahi laqad atharaka Allahu alaina.
قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين. قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين.
Izhabu bi qamisi hadha.
اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين.
Suna shigowa Misira kai tsaye sai suka yi ofis ɗin Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Qalu suka ce ya ayyuhal aziz, suka ce ranka yi daɗe, masana wa ahlana durru, mu da iyalanmu kuncin rayuwa ya addabe mu. Abinda suke so su toshe ya tosu. Idan ka ga wani Allah ya mai ni'ima a rayuwa, kai fatan alkhairi ka, amma ba ka so Allah zai fasa yi da shi, sai dai kai ta gasa zuciyarka kawai. Masana wa ahlana durru, suka ce kuncin rayuwa da matsatsi ya shafe mu da mu da iyalinmu. Waji'ina bi bida'atin musjatin, mun zo da kuɗi wadda ba shi da kima. Ma'ana Abinda muka zo da shi bai taka kara ya karya ba. Fa aufi lana alkayl, ka cika mana mu, ka taimake mu da abinci, wa tasaddaq alaina, ka ba mu sadaka. Inna Allaha yajzil mutasaddiqin. Suka ce Allah na sakayya da alkhairi wa masu sadaka. Kala sai ya ce musu, hal alimtum ma fa'altum bi Yusufa wa akihi iz antum jahilun? Yace shin za ku iya tuna abin da kuka yi ma Yusuf da ɗan uwansa a lokacin kuna cikin rashin wayewa? Ƙalu sai suka ce mishi, a innaka la'anta Yusuf? Suka ce ko dai kai da Yusuf? Ƙala ana Yusuf, ya ce ni ne Yusuf. Wa hadha aki, ya ce wannan kuma ɗan uwana ne. Qad manna Allahu alaina, ya ce kun ga Allah ya mana goma ta arziki. Sai ya ce musu innahu man yattaqi wa yasbir, yadda al'amarin yake, duk wanda ya tsare tsoron Allah, yayi haƙuri da matsayin da Allah ya ajiye shi a rayuwa, fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin, Allah ba zai tozarta aikinsa ba. Qalu tallahi, suka ce mun rantse da Allah, laqad atharaka Allahu alaina, Allah ya fifita ka akan mu Yusuf, wa in kunna laqati'in. Suka ce mun yi ganganci a rayuwa, mun yi katobara makanmu. Kada sai ya ce musu la tathriba alaikum al-yawm, ya ce daga yau ba zargi tsakanina da ku. Malam Gambo, da haɗuwansu da kashe kes ɗin bai wuce minti 15. Ka dubi yunkurin da suka yi. Wannan karatun labari aka ba mu ko darasi ake so a koya mana? Ka je ka yi ta gaba da ɗan uwanka. Ka dubi abin da suka jefa shi a ciki a rayuwa, haɗuwansu da shi bai wuce mintuna ba. Ya ce musu la tathriba alaikum yau, duk abin da ya faru tsakanina da ku, ya ce na kashe shi daga yau, kuma duk abin da kuka mun na yafe muku, yaghfirullahu lakum, kuma ina roƙon Allah ya yafe muku, wa huwa arhamur rahimin. Yace musu Allah shine mafi jinkan masu jinkai, in dai zan iya yafewa, ya ce Allah zai yafe muku. Sai ya cire rigansa, ya ce idhabu bi kamisi haza, ya ce ga rigata, ku wuce ku koma garinmu da ita, fa alquhu ala wajhi abi, idan kun je ku ɗora rigar akan fiskar babana, ya ati basira, zai dawo yana gani, domin Annabi Yakubu ya makanci. Sai ya ce musu wa atuni bi ahlikum ajma'in, kuma duk ku je ku ɗebo familin ku, zan riƙe. Malamai suka ce wannan shine dalilin shigowar Banu Isra'il Misra, da daga baya Fir'auna ya zo yana gana musu. Wa atuni bi ahlikum ajma'in, ya ce ku je kowa ya ɗebo iyalansa, ya ce tunda na yi ƙarfi zan riƙe ku. Wannan shine karatun musulunci. Wannan shine karatun musulunci. Amma ka yi taga wani fa uwarsu ɗaya, amma sun fi shekara 5 ba su magana. Wani ubansu ɗaya, sun yi shekaru ba su magana. Wani tsatso ɗaya suka fito ba su magana. Jama'a mun fahimta? To wannan dai karatun kaga dai a cikin Alƙur'ani. Kuma ka san ba jarida ba ne ko labarin jarida ba, ka ce an baka ne ka je wuce. Ai darasi ake so a koya maka. To innamal mu'minuna ikhwa, su mu'minai ƴan uwan juna ne. Idan mutum yayi ba daidai ba, ba daidai ba. Idan abun da za a ma mutum inkari, a mai inkari. Abun da ya kamata a nusar da mutum, a nusar da mutum. Amma dai matuƙar yana ƙarƙashin wannan lema ta imani, to ɗan uwa. Allah ya ce fa aslihu baina akawaykum, ku daidaita tsakanin ƴan uwanku guda biyu da suke saɓani, wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, la'allakum turhamun, Allah zai ci kanku. Allah ya samu dace. To jama'a sai mu kwana nan, sai kuma gobe in Allah ya kai. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.
Saka wa babban malamin musulunci da alkhairi. Allah ya ƙara wa malam lafiya kuma ya amfanar da mu da rayuwar malam. Wannan tafsiri kamar yadda kuka sani yana gudana ne a bayan sallar asubahi, wadda kuma insha Allahu ta'ala da yamma malam zai ci gaba da tafsiri. Shi ma insha Allahu daga yau za mu ci gaba da kawo muku tafsirin da malam yake gabatarwa da yamma a masallacinsa na Masjidu Da'awa, sabon masallacin da aka buɗe Muna addu'a Allah ya amfanar da al'umman musulmi da irin wannan juhudi da aikin da'awa da wannan masallaci da kuma shi jagora yake yi. Allah ya saka da alkhairi. Yan uwa, ku ci gaba da kasancewa da wannan kafa mai albarka, ku danna mana alaman subscribing kuma ku danna mana alaman ƙararrawa, wadda hakan yakan taimaka ya ƙarfafa mana gwiwa wajen ƙara kawo muku irin waɗannan tafsirai da kuma faɗakarwa da abin da zai tunatar da mu da abin da yake ankarar da mu a rayuwarmu ta addini da kuma rayuwarmu ta duniya. Muna muku fatan alkhairi, mu sha ruwa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu.